أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 13 ga watan 10 shekara ta 2020 daidai miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan fili namu mai albarka wanda muke faɗakarwa ga abin da ya shafi ibadunmu a cikin Alƙur'aninmu mai girma. Ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, wa nuqallisu faslan nikahi. A yau ne za mu ƙarƙare wato fasali na aure ɗin nan. Wa qabla an nabda'a fi bayanihi, kafin mu fara bayanin aure ɗin, wato akwai ayoyi waɗanda suka nuna akwai mata waɗanda suke matan kafirai waɗanda suke tasowa su musulunta su dawo su baro mazajen su zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su ma Alqur'ani bai manta yanda za a musu ba, Qur'ani ya faɗi yanda za a musu, ɗan uwa musulmi. To shine na ƙarshen wanda za mu ƙarƙare da shi insha Allahu. Amma kafin nan za mu ansa wato tambaya da ta zo mana daga ɗan uwa na imani Isma'ila daga Nijar a jihar Maradi. Yana tambayan mu awa yas'alu an zakatil fitri ahiya wajibatun wa hal rasul sallallahu alaihi wa sallama fa'ala hada? Shin ita zakkan fitrin nan, zakkar kono, wato irin wanda ake fudda kai ɗin nan, shin wannan zakkar wajiba ce kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aikata? To ai wannan zakkar kono da ake cewa fudda kai, wato tana daga ɓangaren ciyarwa ne, wato ciyar da marasa shi, domin ita sallan nan da ka gani wata guda ana yi ana fama da yunwa ana azumi, to ran sallah ɗin aka kira ta idin ƙaramar sallah, ma'anan idi ranar farin ciki, dan da kowa zai ci abinci ya ƙoshi. To me kake tsammani ga wanda ba shi da abin da zai dafa kuma gashi ranar sallah, kuma ka ɗauki abinci ka je ka kai masa dafaffe ko kuma ɗanye wanda zai dafa, ai kaga akwai lada. Don haka ashe tana daga cikin ɓangaren ciyarwa ne, ana so ka nemi waɗanda ba su da shi wanda za ka ba su domin su ma su dafa ranar sallan nan, wannan tana daga ɓangaren ciyarwa. Amma danganta ta da azumi cewa idan baka yi ta ba wato azuminka yana rataye sai ran da kai, wannan bagana su kulle ne, ba gaskiya ba ne. Azumi daban, wannan ciyarwa kuma daban, tana daga cikin ɓangaren ciyarwa ne. Watan Ramadana, watan Shawwal, watan Zulqa'ida, watan Zulhajji, har duk watanni 12 nan ana so musulmi su riƙa taimakawa wanda ba su da shi, to ballantana a idi irin wannan. Don haka yana daga ɓangaren ciyarwa ne, danganta shi da azumi cewa yana hana azumi wani abu ko gudana, wannan surkulle ne, ba gaskiya ba ne. Amma wannan yana daga cikin ɓangaren ciyarwa. Duk abin da ya shafi za ka ɗauki abinci ka ba wani, ba za a ce ba shi da kyau ba, a'a, yana daga cikin ciyarwa ne ɗan uwa musulmi, wanda aiki ne mai romo, aiki ne mai daraja, aiki ne wanda za a saka ma mutum da babban lada ɗan uwa musulmi, a ninninka masa. To don haka wannan shine ɓangaren ta. Ba za a ce manzon Allah baya ciyarwa, manzon Allah har dafa abinci yake yi a cikin gidansa ya kira sahabansa a zo a ci. Har Allah yana cewa wato la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzarku ila ta'amin ghayra nazirina ina walakin idza du'itum fadkhulu fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nisin yadin. Kaga manzon Allah yana dafa abinci sannan a zo gidansa a ci, musamman ko ran sallah ko ba ran sallah ba, manzon Allah aikinsa kenan. Don haka ana son musulmi dubi waɗanda ba su da shi su riƙa taimaka musu a kowane lokaci, musamman ma ranar sallah ɗin ko kuma ranar da za a yi wannan farin ciki na idi. To don haka tana daga ɓangaren ciyarwa ne ɗan uwa musulmi. أيها الإخوة والأخوات، وهناك مسألة تتعلق بالنكاح، akwai wata mas'ala da take tattare da wannan aure din, wa hiya mas'alatu nisa'il kuffari, wato shine mas'ala ta matan kafirai, allawati tarakna azwajahunna, waɗanda suka bar mazajensu, ila nabi sallallahu alaihi wasallama, suka biyo annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina, kama ja a fil Qur'ani, kama yadda zuwa cikin Alqur'ani, wa fi suratul Mumtahanati.
A cikin suratul mumtahanati aya ta 10, 11, 12, 13, inda qaulihi ta'ala ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن. الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار.
Yace
لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن. وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن.
Na'am.
ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا.
Yace
ذلكم حكم الله يحكم بينكم. والله عليم حكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a wannan suratul mumtahanati lamban ayoyi da muka faɗa kamar yadda Abdullah Sallami ya karanta mana. Ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza ja'akumul mu'minatu, idan mu'minai mata suka zo muku, kun ga sun baro mazajen su kafirai sun musulunta, musulunci suke so, tun ba su zo wajen ku ma Allah ya kira su mu'minai, domin imanin kawai suka so, musulunci suke buƙata. To sai Allah ya kira su mu'minatu muhajiratun, sun zo a matsayin sun yo hijira, famtahinuhunna, to ku musu jarrabawa, ku tabbatar da gaske suke yi ba yaudara ba. Idan kun musu jarrabawa, kun yi iya ilimin ku, to Allahu a'lamu bi imanihim, Allah shine mafi sani da imanin su, gaskiya suke, ku ba ku san zuciya ba. Amma a iya ƙoƙarin ku, fa in alimtumuhunna mu'minati, idan kun gano cewa mu'mine ne a iya binciken ku, to fala tarji'uhunna ila al-kuffari, kar ku mai da su zuwa ga kafirai. Tunda kuka gane sun yi imani sun musulunta, to a yanzu la hunna hillul lahum, ba su halatta ga kafirai ba, wala hum yahilluna lahum, su ma kafirin ba su halatta gare su ba. Don haka auren su ya rabu, tunda ba dukan su suka musulunta ba, ɗaya ne ya musulunta ya tafo. Don haka wa atuhum ma anfaqu, amma ku musulmi ku tattaru ku biya kafiran abin da suka kashe suka auri wa'annan mata. Malam, kun ji adalci a fadan Annabi sallallahu alaihi wasallama, fada adalci irin na Alqur'ani, adalci irin na addinin musulunci. Ba wai riƙe su kurun za ku ba, ku bincike su ina mazajen su suke, don haka ku biya mazajen abin da suka kashe, in ji Allah subhanahu wata'ala, suka auri wa'annan mata. Wala junaha alaikum, babu laifi akan ku kuma idan kun tabbata kun biya mazajen abin da suka kashe, an tanki huhunna, ku ko musulmi ku aure su in kuna so, amma da sharadi idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun biya su sadakin su. Wala tumsiku, amma kar ku riki wa'annan matan kafirai da suka musulunta bi isamil kawafiri, wato da sauran igiyan kafirai, da igiyan kafirai a kansu sun kashe kuɗi, suna da haƙƙi a kai, sannan matan suka musulunta suka gudo suka dawo wajen ku, to ku je ku biya kafirin waɗannan abin da suka kashe akan waɗannan mata nasu. Was'alu ma anfaqatum, wato ku tambayi abin da za ku biya, wal yas'alu ma anfaqu, su ma su tambayi abin da za a biya. Wal yas'alu dalikum hukumullahi, yin haka din shine hukuncin Allah, ya hukumu bainakum, da yake hukunci a tsakaninku. Wallahu Allah alimun, masani ne da halayenku, hakimun, gwani ga tsara dokoki. Domin mata irin wannan in sun zo ba wai riƙe su kurun ake yi ba shikenan, a'a, sai a bincika a samu mazajen su a biya su haƙƙin su abin da suka kashe, sannan kuma shikenan sai a zo a biya sadaki, abin sun gama iddan su sai su a biya sadaki a zo a aure su idan ana so, in ji Allah subhanahu wataala. Shine kake jin wasu mata suna zuwa sun shiga musulunci a canza musu suna ai abin nan, to don haka sai ai haka din, in ji Allah subhanahu Ta'ala. Wannan shine ka'idan wannan. Allah ya ce gaban, wa in fatakum shay'un.
وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجكم مثل ما أنفقوا. واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Allah ce wa in fatakum shay'un min azwajikum, ku kuma musulmi, idan wani abu ya ɓace muku daga matanku, Allah ya kiyaye, suka ridda, su ma suka gudu suka tafi ilal kuffari, wato zuwa ga kafirai, kamar yadda matan kafirai suka musulunta suka yi imani suka dawo wajenku. To yanzu kuma Allah ya kiyaye, wasu kuma wani abu ya ɓace muku daga matanku, su ma sun ridda sun gudu sun tafi wajen kafirai. To fa aqabtum, sannan kuka je kuka yo yaƙi, aka samo ganima, aka samo komi. To idan kun samo irin wannan dukiya, fa atul ladina dhahabat azwajuhum misla ma anfaqu. To ku tattara wa'annan da matan su suka gudu suka koma wajen kafirai suka zama gogare, to ku taru ku biya su abin da ma anfaqu suka kashe suka auri matan don su auri wasu, inji Allah subhanahu wata'ala. Wattaqullaha allazi antum bihi mu'minun. Ku ji tsoron Allah dai wanda da shi ne kuke yin imani ku samu aljanna. Ku don haka kun ji yanda ake yi, ɗan uwa musulmi, ku kafin.